يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث تعالى وبركاته. Darasin mu na littafin Manhaj Muslim wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya tun daga maganar aqida da zamu shi. Yanzu muna magana akan babin ibadat ne, muna magana akan sallah na jama'a, bi ma'ana halartar sallar jami'i a wurin maza. An gane shi muke magana akai. Ga can mun je na biyar ko? Kun ga na biyar ne muke ta ilaiha. Yusahabu liman kharaja min baitihi ila masjid. So samu ne ga wanda ya fito daga gidansa zai zo masallaci, ana son an yuqaddima rijlahu al-yumna wa yaqul. Sannan sai misali zai taka step na farko kawai na ƙarshe daga sai fita gidan shi nan sai ya ce bismi, kamar ya kawo ƙari a babin tunda ka san ba malikiya ba ne ba. Ya kawo ƙari ga sunan yake cewa sai mutum ya ci gaba ya ce Allahumma inni a'udhu bika an, duk da wannan yana cikin namu shi ma cikin malikiya. Ya ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla, ina tsoron ya Allah ka, ina neman tsari da kai, bi ma'ana Allah ka kare ni, kamar na fake ya Allah, misali na nemi faka a gurinka, ka kare ni daga gudun kar in bace ko kuma a ɓadda ni. Aw adilla aw udalla, ko in zo in santsi ya kwashe ni ko kuma wani ya ruɗe ni, bi ma'ana kwasa santsin wani kenan. Ka san akwai irin malaman da masu zaƙin baki, ya tsaya kawai fa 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 yana kaza kaza, suka ya bata maka abin da kai shekara da shekaru, ba ma ka kaɗe ba, har abin da iyayenka suka yi yanzu ka kana kallon kamar aikin maza suka yi, sai nashi ne kawai da yake son ya ɗora ka akan shi yanzu. To shi ake ce mashi zalla, santsi, yanzu za kwashi mutum. To kullum zaka bar gida ka nemi Allah ya tsare ka daga santsin kanka, kai kanka ta lalabe ta ka kwashi ka misali a zubi da kai, ko kuma wani ya zo ya yaudare ka santsin shi ya kwashe ka fito tare da shi. An gane? Ana adilla wa udilla, aw udlam aw yuzlam, uzlam aw azlim aw uzlam, ko in zalunci wani, ya Allah ka tsare ni kada in zalunci wani, kuma Allah ka tsare ni ni ma kada a zalunce ni. Aw ajhila aw yujhala alayya, ko kuma Allah ka tsare ni kada in yi aikin rashin, misali aikin jahilci, wani shekara bi da Allah kamar ba wani ba, wai shi yayi kaza, kaga shi alamun jahilci a fili kenan. To ka nemi Allah ya tsare ka kar wani ya kalle ka irin wannan kallon, sannan kuma kai ma ka nemi tsarin kada a yi maka irin wannan wautar aikin jahilci. Sannan ka ce Allahumma inni as'aluka. To nan ne daga nan shine ba mu tare da abin nan sosai. An gane? Daga nan akan ma ka dan raba gari da shi, wannan ba mu saba da yin shi ba, kuma bai cikin ma a ka'idan tauhidi, bai cikin abin da muke magana akan shi, domin haƙƙin mai haƙƙi haƙƙin sa ne. An gane? Misali in ka ce ya Allah dan haƙƙin manzon Allah akan ka, ina ruwanka da haƙƙin manzon Allah akan Allah? Shi Allah ya ce wanda ya mai biyayya zai mai kaza. Sai ka ce to ya Allah dan biyayyar da manzon Allah ya ma, Allah kai mun kaza. Shi manzon Allah cewa ai kai irin yanda na yi, ku zo an yake cewa ku yi irin yanda ne kuma sai Allah ya so ku yanda ya so ni. An gane? In kuntum tuhibbuna Allah fatabi'uni, in ji Allah haka yake cewa. Amma ka ce Allah kawai dan irin biyayyar da manzon Allah ya maka, Allah kai mun kaza, ina ruwanka da shi? Wannan biyayyar manzon Allah kayan manzon Allah ne. An gane? Shine kada ka ce misali shi ya ce mutum yana iya cewa, tunda muna karanta littafin sa ne ko dole mu mashi adalci mu karanta abin da ya rubuta. Sai ya ce Allahumma inni, ka ce, ya ce ka ce Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka, Allah ina roƙonka don haƙƙin masu tambayar ka akan ka, bi ma'ana wa kana haqqan alaina nasarul mu'minin. Duk wanda ya iman da Allah zai ce ina son kaza ko, to irin wannan yake magana cewa eh kenan akwai haƙƙin wani akan Allah, to wai wannan haƙƙin ake magana akan shi. Wa bi haqqi mamshaya, sannan kuma da wannan tafiyar da na yi, cancantar da yasa na yi wannan tafiyar, haƙƙi mamshaya ɗin nan, haza bi ma'ana fa inni lam ukhrij asharan, ban fito kawai dan neman laifi, bi ma'ana dan banna cikin ƙasa ba, ba na fito dan in halakar da wani bawa ba ne, ba zan kai ma wani hari ba ne, ba zan yi kaza kaza, shine asharan, ba na zo in yaɗa sharri ko banna a bayan ƙasa ba ne ba. Wala bataran, ban fito kuma dan takama ba cewa eh ni na isa ina kaza kaza kaza, ana kallon misali ni wani gwani ne. Wala riya'an, ko kuma matsayin riya ina idan jama'a su gani. Wala sum'a, ko kuma in ce ana sallah ba na kai ko ina a ce a wani kaza wani kaza, shine sum'a. Wannan babu tsakanin kai dan a gani ko kuma kai dan a ji ɗaya ne, duk babu riya ne wannan. Yace kharastu ko itiqa saqatika, ya Allah na fito gida kawai ina son in zo masallaci ne in yi sallah, ina tsoron fushinka. Wa bitiga mardatika, sannan kuma dan neman yaddarka ya Allah. Haka nan as'aluka an tunqidhani min nar, ina roƙonka ya Allah ka tsayar da ni daga wuta. An gane?
Wa an taghfira li dhunubi jami'an, sannan kuma ka yafe min laifukana gabaki ɗaya, ka kauda kai akan laifukana. Fa innahu, domin yadda al'amari ke ya Allah shine, la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai kankare laifin mai laifi in ba kai ba. Bi ma'ana kowa ke da kayansa na laifi, ba mai iya raba shi da laifin nan idan ba Allah ba. An gane? Sannan ya ce Allahumma, sai ka ce kuma Allahumma ja'alni fi qalbi nuran, ya Allah sanya mini haske a cikin zukatana, cikin zuciyata. Bi ma'ana haske ba wai kawai a ce misali zuciyar naka zama kamar tocila, kana hanyar cikin hanjinka ba, kana abin nan, ka san misali kamar endoscope ko wani abu haka nan, ba shi ake magana ba. Kawai ka ji a jikinka kawai abin da Allah kake so shine zuciyarka take riya maka. Ka samu haske kenan daga wurin Allah, Allah ya samu haske a zuciyarka. Abin da Allah ke so shine abin da zuciyar take riya maka, ba inda za a saba ma Allah ba. Wa fi lisani nuran, sannan kuma ka ji jikinka, harshen ka bai san magana komai in abin nan ba gaskiya ba ne ba. Kenan ba za a samu cikin kana cikin masu yaudarar mutane ba, masu ƙarya da mutane da ha'inci kaza kaza. An akwai ha'inci a rayuwarka da ƙarya da yaudara, ba maganar haske akan harshenka, domin komai yana fitowa daga bakinka. An gane? Wa fi sam'i nuran, sannan kuma ka sanya min jina ma ya zama haske, bi ma'ana ban ƙaunar jin wani abu in ba abin da Allah ke so ba. Kun san ya faru ko? Akwai wata wadda da ta mutu, sarauniyar Ingila da ta mutu. Wannan ta mutu ta kwanan nan, me sunan ta ne? Elizabeth da ta mutu nan. Ana fira ta, ana ta interview, take cewa ita abin da ta fi so kawai in tana neman kwanciyar hankali, kawai sai ta sanya karatun Qur'ani tana kwanci. An gane? Kun san fa ana cewa in tafiya ta tafiya ana zagayawa, ana zagayewa, tana cikin descendants na sources, asalin tana dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta ce ita kan, amma ba ta ce ta musulunta ba, ce ta musulunta ba, amma dai a ita kam a gurinta babu wani abin da za a yi. Ba suna da waƙoƙi iri daban-daban da laushin murya da ɗaga murya da kwantar da murya irin na Kiristoci ba, to bai burge ta. Tana neman kawai ta samu natsuwa, sai ta danna Ƙur'ani kawai ta sa ji a ɗakinta. To wannan fa kafiri ma kenan misali, balle kai ɗa musulmi. Me kake so kunnen ka ya ji in ba abin da Allah yake so ba? An gane? Ya ce mene? Ya ce wa fi basari nuran, sannan kuma sanya mini haske shi ma a gani na, bi ma'ana kada kalla abin da Allah baya so. Wa an yamini nuran, sannan kuma ka samu kariya, amma ga babin bodyguards ɗina a zama gefe na akwai haske, bi ma'ana akwai kariya. Wa an shimali nuran, haka nan ma a babin gefen hagu na shi ma akwai kariya, akwai haske. Wa min fawqi nuran, sannan kuma sanar ni ma Allah sanya min kariya, samu haske. Ya ce Allahumma a'azim fiyya nuran, ko a'azim, ko a'azim fiyya nuran, ya Allah ka dai girmama haske a cikin al'amarina. Bi ma'ana ko me zan yi, ya Allah ina menene kake so in yi? An gane? Kamar ce wani ya kan ce, ah, wannan abin kamar ya daidai abin da Allah ke so ne, ba dai saba ma Allah ba ko? A samu kullum magana kake nan. In abin da ba gane ba ne ka tambaya, wannan abin in an yi shi nan ba saba ma Allah ba ko? Yana cikin an yi daidai, wani an yi daidai an yi. In ya ce maka eh, ba ka fita ba, ko sai a ce gaba ai. An gane? To ya ce summa yamshi bi saqinatin wa waqarin, sannan sai ya kama hanya zuwa masallacin shi ne cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Natsuwa saqina, waqar shi ma natsuwa, bi ma'ana kwanciyar hankali akan ƙarin kwanciyar hankali. Kun san tafiya cikin sakina shine ba irin buguzun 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 kamar yana misali me za a ce, yana saba riga, yana cin goro, yana tafiya, yana waige, yana abin, kaga wannan ba sakina a ciki. To ka to kawai da ganin kan nan alwala kake da ita, sarki kake da shi, kuma ka san inda zaka, masallaci zaka je, gurin wa zaka, ka san gurin wanda zaka je. Kenan ka to cikin tafiya cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Waqar shine kai abin da zai natsan maka a cikin zuciyarka. An gane? Yace haka ake yi in ana son tafiya masallaci, ana son sallah ta ƙara yawa, ta ƙara albarka, a samu lada mai yawa. Me yasa? Yace li qawli, dan maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, idza ataytum salata, idan kun tawo gurin sallah ya ko bayan Allah, fa alaikum bisakina, ina umarnin lalle ne ku rinka tafiya cikin natsuwa. In kun je gurin sallan nan, fa ma adrakatum fasallu, abin da kuka samu ana yi kuma ayi, bi ma'ana fasallu kuma ayi da ku. Ka zo ka samu liman ya ce Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar ka bi shi. Allahu akbar yana ruku'i, kai ma kai Allahu akbar naka na tsaye kabar harama, sannan kuma kai Allahu akbar na siyar ruku'i ne shi ma ka bi shi. Yana ma sujada ne, kai ma kai sujadan ka bi shi. An gane? Shine fa ma adrakatum fasallu.
Wa ma fatakum fa atimmu, sannan kuma abin da ya kuce muku nan sai ku cika shi. An gane? Akwai ruwaya ko fa aqaduhu, wannan fa atimmuhu, wancan kuma fa aqaduhu. Wa ma fatakum fa aqaduhu, wa ma fatakum kuma fa atimmuhu. To ya za a yi misali yanzu me cikawan, ya za a yi kuma me ramuwa din? In ka zo misali ka samu ana yin sallah, kadara misali sallan magariba ko, ka samu an yi raka'a biyu, sai aka ka samu raka'a ɗaya, ko da dama ai wannan tizan dama iskiliya ko, in ka tashi to in zaka rama ya zaka yi? Misali idan a timmu ne, in zaka cika ya zaka yi? Sai ka ɗauka kenan kawai liman ya yi sallah raka'a sallah biyu, yanzu baka samu ba, ɗaya kawai ka samu. Me ka samu? Ba sallah mai sura kawai ba fatiha ba? To dai ma sallan masu sura guda nawa ne ko nan guda biyu ne, kuma ka samu duk an riga an yi su. In ka tashi misali ya za ka kawo su? Kawai sai ka kawo ɗaya da sura ka zauna ka tahiya, sannan kuma shi ma ka miya kawo ɗaya da sura ka zauna ka tahiya. Kenan ka yi me? Ka yi ramuwar abin da aka yi ne wannan. Amma idan cikawa za ka yi fa, sai kawo ɗaya da sura da ramuwa ka zauna ka tahiya, ɗaya kuma ka miya kawo ta babu sura, domin wancan rashin suran da ka samu a nan a wurin liman ba zai dame ka ba, domin a ittifaqan ayyadda ittifaqan ko a ruku'i ka samu liman ka samu sallah ka samu wannan raka'a, ko ba haka ba ne ba? A ruku'i wannan kawai da ka shigo ka tarar suna ruku'i ka ce Allahu akbar kuma Allahu akbar ka duka aka dago da kai, me ya faru da kai? Baka ma samu fatihan ba, baka samu suran ba, aka ce kuma ka samu me? Ka samu raka'a din. An gane? To sai me? Aha. Yace fa idza wasala ila masjid, idan mutum ya zo masallacin kenan, har misali yana tawa cikin natsuwa ko yana tawa cikin natsuwa haka da cikin natsuwa, to idan ya zo wurin masallacin yanzu ya kawo masallaci, faqaddama rijlahu al-yumna, sai ya gabatar da kafarsa na dama wurin shiga tukunna haka. An gane? Sai ya daga kafansa na dama ya bar nan tagun a baya tukunna ya sanya cikin masallaci, wa qala, sai ya ce bismillah. An gane? Kun ga can namu ƙarshen gashin misali kana isa kawai bismillahi Allahumma fatah li abwaaba rahmatika, ba shi muka saba da shi ba, shi muka saba da shi. To yanzu hadisi ganin sai ya ce gashi, amma ce bismillahi a'udhu billahi alazim, ina neman Allah tsari daga gurin Allah mai girma, wa bi wajhihi karim, kuma daga fuskar sa wadda take karamci mai cike da karamci, wa sultanihi alqadim, da kuma irin ikon da yake da shi na tintintini, min shaitanir rajim, daga wannan shaitanin jefaffen daga rahama. An gane? Sannan ka ce Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Sannan Allah kai asalata akan annabi Muhammadu, sannan kuma ka tsaftace shi bi ma'ana wa sallam. Allahumma ghafir li dhunubi, ya Allah ka yafe min laifina, wa fatah li abwaaba rahmatika, sannan ka buɗe min kofofin tausayinka. Wannan duk gurin shiga ake magana, amma na gama shortcut da muke bi kawai shine bismillah Allahumma fatah li abwaaba rahmatika. An gane? Domin muhimmin shine kullu shay'in zibalin, ko kullu shay'in zibalin lam yubda fihi bi bismillah fa huwa afqar. Kenan kalmar bismillah shine babban abin da ake buƙata. Sannan sauran kuma zaka biyo da komai a gurin kan kana lissafowa. In kana da lokaci kana tafiya kamar gawo saho, duk zaka ta wannan addu'o'i, zaka ta yi, zaka ta yi. In kuma kai ka ce bismillah Allahumma tahli abwaab rahmatika, ka shigo kawai dama liman yana abin nan, ba sai kai kabara ka bi shi ba. Amma in kana da lokaci duk zaka yi addu'o'in kama karo sama ma da wanda shi ya kawo, gwargwadon yanayin bukatarka. An gane? To ya ce wala yajlis hatta yusalli tahiyatul masjid. In kuma ka shigo masallacin misali, kar ka zo idan ba ka zo ana sallan farilla ba ne ba, ko kuma an tada sallan jam'i, duk da sallan da ake misali. Kun san matsalar mu shine sai mutum ya zo, musamman masu sallan asubahi, musamman mutanen mu da ke sallar asubahi. Mutum ba zai yi rakatan na fajarin sa a gida ba, kila ma ya riga ya makara, sai ya zo masallaci ya tara kuma liman ya so makaratu, ya an tada sallah an so makaratu, sai ya san ɗabi'ar limamu ashe yana dogon karatu, sai sa to bari ya koma can gefe ya yi mai rakatan fajarin sa. To wannan sallah ana cewa babu ita, domin baka sallah a masallaci liman na sallah. An gane? Kawai kana zuwa ka bi abin da liman yake yi ne. Tunda ka riga ka makara, bayan an gama sallah so samu kuma an fi son karama ta ne bayan rana ta bullo.
Ba kuma kamar yadda sauran su ma suke yi ba. Za ka ga wani ma bai ma iya raba tsakanin, in ba kai da aka yi sallan da kai ba, in ka makara ka zo daga baya, sai ga wani ya miƙe yana yin raka'atul fajari kamar yana rama abin da kuce mana sallar asubahi. Domin da an ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, kawai sai wuf sai ya miƙe wai zai nafila. Ba a tawassu, ba a isalin sallar farilla da nafila haka immediate irin nan haka ɗin nan haka. Dole kai wani abu tsakanin su kai wannan haka. Misali ko da shafa'i da wuce ba kuɗin abin da ake ba, ana ɗan canza ma wurin zaman, wurin shafa'i misali, kuma sai an yi sallama an tabbatar an raba wannan da wannan tukunna. Amma sai a samu kawai da ka zo ka ce da liman ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, a wai shi bai rakatan alfajari ba, kuma ya san falalan rakatan alfajari, yana son sai ya yi ta, kawai sai wuf sai ya miƙe sai ya kama kabbara. Kaga jirgin masallacin ma kowa na kallon shi. Dan me yasa? Dan ya zo da wani bakon abu. An gane? To shine ya ce kar ka zauna idan ka zo masallaci, sai dai in ka zo ne ka tara kuma akwai sai a misali wani abu ya gitta wanda za a ce eh wannan kuma a lokacin an hana ka yin sallah, to kuma zan ba za ka sallan ba. Kawai yanzu kuma me farla, me wajibin nan sabin ka a wurin nan, kawai sai kai zaman ka, zaman shine dace da kai. Dan me? Domin a lokacin ba a yin sallar nafila. Ga su na a gaban mu. Yace haka ake liqauli dan maganar manzo Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallam, in ka shigo kai tahiyatul masjid din tukunna. Fa idza dakala ahadukum al masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. In ɗayan ku cikin masallaci kada ya zauna, cewa kada ya zauna bi ma'ana hani ne sosai, kada ya zauna, kada ya zauna hatta yusalli rak'atayn, sai ya salla raka'a biyu tukunna. Illa an yakuna fi waqti tulu'i shamsi aw ghurubiha, sai dan ya zo kawai sannan rana take faɗuwa ko kuma take fitowa. Dama wani lokutan guda biyu an hana mutum ya sallah nafila, misali ai sallah a cikin su. Amma ramuwan sallah zaka yi sallan ko da tana fita kuma tana faɗuwa, ana bin ka sallah farilla misali, yanzu ka tuna ana bin ka sallah, zaka yi sallan ka. Amma maganar nafila dai tahiyatul masjid ne ko menene, rana tana bullowa ko tana faɗuwa an hana ka. An gane? Yace in an sami irin wannan matsayin, ranar tana bullowa ne ko kuma tana faɗuwa ne, fa innahu yajlis wala yusalli, zai zaman sa kawai ba zai yi sallah ba. Linahi, idan hanin da manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam an ko an salati fi hadin waqtain, a wannan lokutan nan guda biyu manzo Allah ya hana ayi sallah a ciki. Wa idza arada al-khuruj min al-masjid, to yanzu misali kuma ya shigo ya yi sallah, liman ya zo an tashi an yi sallah an gama, ya dan yi zikirin sa ya kaza kaza, ya tashi ma ya fita, fita zai yanzu misali zai koma inda ya fita, zai koma gidan shi misali, me zai yi shi kuma? To yanzu zai fita shine sai qaddama rijlahu al-yusra, a nan kuma gurin shigowa da zan yi ba hagu a waje ko ya shigo da dama tukunna. Yanzu kuma zai fita, aka ce ya fara fitar da hagu tukunna ya bar dama a ciki, domin kullun dama yar gata ce, so ake tana kusa da inda alheri yake. Wurin shigowa ta fara kawo kanta wurin aikin alheri, wurin tafiyan ma ta zama baɗiya, ta ɗan zama latti, an bata a baya wurin aikin alheri. An gane? Wa qal, sannan in ya taka da kafar hagun zai fita waje sai ya ce, ko shine ma ya qulu inda dukhul, sai ya fi abincin da ya faɗa da gurin shigowa, bi ma'ana ya karanta wannan addu'a bismillah da yake magana ɗin nan, a'udhu allahumma inni a'udhuka bi izmati abin nan, a'udhu bi izzati ko da a'udhuka bi izza bi menene bi azmillahi ko a bari gani kan karanta ba daidai ba kan yawa, a'udhu billahi alazim misali har zuwa ƙarshe ɗin nan. To yanzu misali muka cewa mu mun saba da shortcut din da muke yi, kawai sai ce bismillah Allahumma aftahali abwaba fadlika. An gane? Shine cewa sai ya kuli abin da ya faɗa nan cikin gurin shigowa, li'annahu yaqul illa annahu yaqul iwadan an waftahali abwaba rahmatika. Sai dai shi ɗazu da yake cewa zai shigo yake cewa Allahumma aftahali abwaba rahmatika, to canjin wannan iwadan, canjin wannan din sai ya ce waftahali abwaba fadlika, ya Allah ka buɗe min ƙofofin alherinka. Domin yanzu dama ai wa idza qudiyat salatu menene fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Kana shigowa masallaci kai abin da kake yi, yanzu kuma an gama sallah ka fita, ina zaka? Ba sai aka koma ka kwanta ba, ka tafi kawai ka shiga cikin bayan kasa ka je ka nemo alherin Allah. Mai gona ya tafi gona, dan kasuwa ya tafi kasuwa, haka dai haka dai, kowa ya san abin da yake aikatawa sai ya tafi abinsa. An gane? To wannan shine abin da muka kawo a gaban mu na maganan ga yadda ake yin sallah ko na cikin ƙarƙashin me muka samo shi ne na sallan jama'a, falalan sallan jama'a. An gane? Cikin falalar sallan jama'a. To yanzu kafin mu shiga, na'am.
Na cikin nuran nuran ɗin nan, nuran nuran ɗin nan. A shine a abin shi wanda Malikiya suke yi. Sun ce dama daga iyakan nasu shine daga wancan da muka tsaya. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla din har zuwa ƙarshen shi. To wannan magana cewa Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilin ɗin nan, daga nan har ƙarshe bai cikin abin da muka yi na malikan shi. Na'am, sai mu ta ko to sai al-imama, bi ma'ana al-imama, imama bi ma'ana limanci. An gane? Ba mun ce misali mutum yanzu ya yi tsarki ya taho masallaci ba, ya shigo masallacin yanzu, to waye taras da ya zo misali me zai yi? In shi ne liman ma dai irin tahowar tafiyar ɗaya ne. In ya zo yanzu kawai to za su jagora ne, shi ne jagora ko jan shi za a yi, me zai faru? To ga matsayin jagoran in za a ja ne, in shi zai ja ga irin inda ake so a same shi. Yace al-imama, maganar limanci shine shuruɗin imama, yushtaratu fil imama ko Imam an yakuna adalan faqiha. Wannan shine matsalar mutum. Ko da ke akwai ba matsala ko dama ba mutum kana jan irin wanda kake ja ba ne ba. Malam Usama, ai gwargwadon liman gwargwadon mamu ko yawa, daga nan ba matsala. Amma sharaɗi ne so samu, sharaɗi ne a wurin liman kamun a samu liman a cewa liman ne sai ya zama adili ne. An gane? Sai ya zama kuma faqihan ne, bi ma'ana faqihan ne, ya san abin da yake yi din. Ba za a zo a kai a kuma ce anya kuwa, anya kuwa, to bari dai a to wannan akwai matsala. Sannan maganar sharɗin adalcin kuma sai shi da kansa ya san eh ba shakka, ba ma shi yake maganan wai ya ɗan ƙoƙarin kange kansa ba, wani ke ba labarin kai wani mutumin na adali ne. To wannan shine matsalar mu yanzu, wannan shine matsalar mu. In kai rashin sa'a sai ka samu limaman mu da yawa, wani za ka ga ma tun daga gida ka tambayi wani a ƙofar gidansa yake wuni sai ce ma kai malam ko adali anya kuwa, tau aiko dai daga ƙofar gidan shi ma ba sai ka baro unguwan ba misali. To in kun samu sai a samu kawai shaidan ta zama gama garin shaida ne. Ko me aka gani a ce wai da wani ko abin ya faru, ikon Allah, bawan Allah kenan, adalin mutum ya aka haka faru, to kaddara ce. To haka wannan an san kaddara ce, an gane? Sannan fala tasihu imamatul mara, sannan kuma a sani bai inganta kai kana namiji mace ta yi maka limanci ta ja ka sallah, in kai sallan ba ta yi ba. Fala tasihu bi ma'ana ba ta inganta ba wannan sallar ta ku. An gane? Lirjal bi ma'ana ga jama'a, taron maza, a ce kawai mace ta wuce haka nan ita ce limamiyar su. Kun san akwai abin mamaki bai karewa. To har kullum aka samu matsaloli da yawa sai ga malantan mu malaman suna ƙara yawa, suna ƙara faɗi, kuma a samu sauƙin matsala. Ba abu ne kamata kenan ba. Misali an ce an da can a ce malaman nan guda biyar ne kawai, yanzu malaman da ke cikin garin nan sun kai mutum 25. Da sanda suna guda biyar ɗin nan, in an samu matsala ta yi yawa, ai ba abin zargi. To sai a samu wai a'a wancan lokacin ya fi sauƙin matsala sama da yanzu malaman sun kai 25. Kun san me yasa ne? Saboda mafi yawa mu duk ba dan Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, shine matsalar mu. Mafi yawa duk ba dan Allah muke ba. Kowa sai kawai ina zai dan fake ya tara mutane, in an faɗa, in ya faɗa a ce eh haka ne, idan ya yi gabas su bi shi, in ya yi kudu su bi shi. Shine matsalar mu. Irin farriq ɗin nan tasud shine matsalar mu. Naga wani malami yana cikin abin nan ana an sa shi, na gan shi a Facebook, ba zan faɗi sunan, na faɗi sunan kowa san shi. Yana cewa wai ai mutane suna yaudara kansu ne kawai, ai sallan namiji da sallan mace ba bambanci, ba bambanci. Yanda mutum zai ware ya karatun shi alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, ita ma mace haka za ta yi. Ha, na shi ikon Allah. Yace kai ba ma wannan ba, ai a tsayiyon kun san mu a babin fikihu na Malikiya, idan mace za ta yi sallah ya take yi? Ba aka san tsayuwar namiji ba. Namiji zai dan samu ya tsaya ya raba dan ya samu support, ya tsaya ya samu abin nan steady sosai, ya raba kawanci kaɗan haka ya dan kahu. Ita kuma mace fa sai ta dan haka ita ma ta samu kahuwa, domin ko a halitta ai ba ɗaya suke ba. An gane? Wancan gurin rami ne yankake, wannan kuma abu ne mai tsawo misali. To a gurin shari'a tana iya tibarin halin kowa. To mace sai ta dan tsaya sai ta matsa jikinta haka nan wurin dukawanta, wurin tashi daidai jikinta dai a kame ake so, ba za ta saki jikinta kar misali a ware ba, kila wani abu na iya fitowa. Amma shi namiji fa kawai na iya warewa abin haka nan, domin shi kuma matsewan ne matsalar shi.
Dan gindin shi ya riƙe dan wani abu haka nan, idan ya matse zai dugo. Ba shine matsalan shi ba, shine fiqhun da ke ciki ai. To sai ce a'a, kawai tsayuwar matan ma da tsayuwar namijin ma duk ɗaya ne, ta ware kafarta. Na ce ikon Allah. Wallahi na ce ikon Allah. Malamai to shine an yi yawa. Eh, dan zahiriya ne da yake muka san muna da risala. Mai risala cewa yake wal mar'atu duna rajuli fil jahr. Yace a ai mace ba kamar namiji ba ne a wurin bayyanawa. Misali, me bayyana karatu a gurin mai bayyana karatu? In na zo misali yanzu ina karatu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, bayyanawa nake yi. Idan kuma na zo ina karatu a matsayina na namiji ina karatun, kuma kamata a ce ina sirrantawa ne, amma ina yi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, shi ma me nake yi? Shi ma bayyanawa nake yi, domin kunne na na jin abin da nake faɗa, bayyanawa ne. Wani ma na kallo. Kamar ina son in tsaya a matsayin mai saranta fa, kawai za a ga bakin ne ke motsi da harshen da leɓen ke kaɗawa suna furta karatun, ina yin karatun. Za a samu da tattilinsa da komi, in dai ka iya za ka yi shi ko da bakinka sautin bai fitowa. To ita kuma mace fa, shine mafi yawan jinta ta jiyar da kunnanta. Ba fa wai mai fi yawan jinta tana sallah a ɗakinta mijinta na jin me take cewa ba. A'a, kawai ta jiyar da kunnanta. Shine ƙarshen ƙurewar bayyanawar namiji, farko da ƙarshen bayyanawar mace, ta jiyar da kunnanta. Amma ya ce a ba haka ba ne ba. Kawai inda zaka yi alhamdulillah, ita ma ta ce alhamdulillah. Kowa ƴan gida kowa sun kandana sallah. Allah ya tsare mu. Na sunan kakata kenan, ba su kai wani shi magana kan uwarsa, ni kakata ce. Kai to Allah shi yafe mana, Allah shi yafe mana. Shi sanya kullum malaman suna ƙara yawa, matsalolin mu suna ƙara yawa. Don rikita ka ake yi, rikita ka ake yi. Kanka an kara sai ka zana cewa man rabbuka, man rabbuka, ka rasa dawa ka taho yana cikin kabari. Na me ce me? Na muka tsaya. Yace wala tasihu imamatul fasiq al ma'ruf al fisq illa an yakuna sultanan yukhafu minhu. Kuma bai halatta ka san limamin nan fasiki ne. Al fusuq bi ma'ana al fusuq, fasiki ne kawai, ka san fasiki ne. To bai halatta in kai ba fasikin ba ne kace zaka bi shi sallah. Sai dai fa idan mutumin nan mai mulki ne kana tsoron sharrinsa, wannan kam zaka haƙura. An gane? Misali, ya za mu ɗauka ne kam? Da wa za a misali kam? Kadara ne ma sai misali limamin ko shine kai wa zan ce ne ka kuce na ce wani. Ku ce mana. To sai misali da ce chairman din local government ɗin ku ba shi ma ba sarki na ƙarƙashin shi ba, haka nan daga ce, haka nan mai unguwa. Ta ce misali chairman ɗin local government ɗin shine limamin. An gane? To in ka tabbatar da fasiki ne ba za ka biya sallah ba, amma kuma ka in bai ganka a masallacin ba za a yi tsiya, to kawai sai kai alwala ka shigo abinka. An gane? A sallah ai dama ba kai ba, ai ka sana ma daɗin musulunci muna zagaye da uzuri, da uzuri da aka yi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'in bil imani. Ko da kalmar kafirci kafirta a wurin Allah cikin zuciya a natsi baka da matsala. Ya gane? To shi ma wannan wanda aka aiko ne kace an kana tsoron sharrin sa ka bihi sallah ba ruwanka, ba ce sai ka sake ba. Amma ka san kawai ko kana nan ko baka nan babu wani abu, kawai shine limami, in baka zo ma bai sani ba, ba to wannan ai ba ruwanka ba, kawai sai kama hanyar ka nemi inda ka samu natsuwa. Dan amma yuribuka ila ma la yuribuka. Amma kana kansilan shi yana ciyaman yana liman, ba za ka zo sallah ba, dole ka zo sallah. Yace au ya khafa sau ko kuma kana tsoron zai za kama kai ma bulala. Kun san da can da ake shine sai a kamo malami ko a kamo mutum kawai a ce a kai shi gaban sarki. A nan ƙasar ma an yi ko da can ba akwai sarkin yanka ba, ai suna yankawa a lokacin nan kafin mu zo ne suna yankawa. Suna sai a kawo shi a sa wani ƙato kawai dinga zabba maka bulala. To in kana tsoron bulalar sa sai ka zo ka bihi sallah. Aw sayfuhu, ko kuma in ma kana gudun kada kashe ka misali, dan suna iya kashewa. Wancan lokacin ana kashe mutane sosai da babu mulki, ba yanzu ake farawa ba. To za su kashe, sai ka zo ka biye sallah. Wa ma warada min imamatul mar'a, da ake cewa ba yanzu ke cewa bai halatta mace ce sallah ma maza ba, ta zama limamiyan maza.
To ai akwai magana cewa wai an ga kaza kaza, ga wata abin nan. To shi abin da aka zo da shi ana cewa wajen maganar limancin macen nan, fa huwa muqayyadun bi ahli baitiha min an-nisa'i wa aqu wa aulad. Kawai an tsaye da abun na tsallake. Yau to ya ce illa an yakuna sultanan ko wa imamul jahil. Yau ya ce wala imamatul ummiyil jahil. Sannan kuma bai halatta ka bi wanda yake imamin galiman, misali jahili ne, bai san karatun ba, ummi ne misali, bai sani ba, bai koya ba ko bai sani ba, sannan kuma shi aka sani shine limami. Irin wannan yana da matsala ƙwarai, sai a ƙauyuka za ka samu. Kun san ƙauye nan ne da muke dan ƙoƙari muna dan karatun kullum, ko juma'a za a ce sai an magana akan kaza, misali ka dan canza dai wani abu. Amma a ƙauye daga ran da za a baka limancin juma'a a yanda ake da, tun daga ranan asalin tsohon limamin garin zai rubuta huɗuba ya baka. Wannan huɗuban nan in kai shekara 1000 kana sallah ita za ka karanta, baka isa ka canza wani abu ba. To wani aka zo aka bashi din, in ka ɗan limami ne, limamin ya mutu kuma yaron bai tsaya ya karatu, aka kuma ce shi za a ba limancin, wa kenan aka ba? Ummi jahili. To kar ka yarda ka san mutumin nan jahili ne akan sallar da yake, ka zo ka bi sallah. An gane? Ai da din misali, ai da ake wannan. Eh, da ne. Amma yanzu na ce maka ai yanzu ai kaga ilimin ya yaɗu kuma matsala ta ƙaru. Ba zama kai wannan maganan ba? Ai hata ƙauyuka malaman suna nan sun ƙaru. Bari in gama wannan baku da tuna zan baku labarin kisa wani malami. Yace illa li mislihi, sai fa mutumin kai jahili ne, su ma jahili ne, ba sai su bi shi ba. Wancan da ma fasiki ne, limamin fasikai ne, wani abu ne ba matsala ai, kowa sai ya bi kowa. An gane? Yace haka ake so, in so samu haka zai zama. Liqaulihi, dan magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la tu um ko la tu da la tu ummina la ka la ta ummanna al mar'atu wala fajirun mu'minan. Kar a yarda mace ta limanci mummuni, kar a yarda wani fajiri ya zama limamin mummuni. An gane? Illa an yaqharahu bi sultan, sai dai fa kawai in an fi ƙarfin wannan mumminin domin saboda mulkin da ake da shi a hannu, to wannan sai zo sai babu wani abu. To kaga wannan nan kada aka ce illa an yaqharahu, da aka sa ha ba a ce illa an yaqarahu ma ba, misali ba a ce sai in su biyan sirrin jashi ba, domin maganar macen ma ba a kawo ta ba, ba ta ma cikin lissafi. Kawai a kada a raya, kakka yadda mace limamiyarka. An gane? Kenan fa ko da fasikin ne, kar yadda mace limamiyarsa, ko da jahilin ne, kada yadda mace limamiyarsa. An gane? Shine aw ya kafa sauƙa abin nan sauƙa, ko kuma na tsaron bulalarsa, aw sai ko kuma takobinsa. Yace to wa ma warada min imamatul mar'a fa huwa muqayyadun bi ahli baitiha min an-nisa'i wa auladin. Yace da aka ce an samu wai ya taɓa ana faruwa ko ya faru, misali ai akwai wata mata zamanin manzon Allah ta zo gidanta an yi mata dan gurin sallah, tana jagorancin mutanenta. Yace to wannan takaitaccen abu ne kawai akan matan da ke gidan da kuma ƙananan yaran da ke gidan suna binta. An gane? Kama warada, kama anna ma warada min imamatul fasiq muqayyadin bil ahwal al ittiradiyya. Kamar da misali yanzu ai an ce idan shugaban da ke jagoran sallah shine shugaban kuma na babin mulki, ba an ce misali ko da fasiki ne ka zo ka bi shi ba, to ai kawai ya zama ittiradiyan ne, kamar matsala ne kawai sanya zaka bi shi, ba dan kana da yadda zaka yi ba, darura ta sanya zaka bi shi. An gane? Nake sha zama ku labarin wani malami da nake sha maka malamai sun yawa a cikin gari. Wata rana Allah ya gafarta Malam Abubakar, da ka san irin wannan abun nan da ake haka nan, cikin masu dan karambanin karatu a masallacin shi, wayan sai suka daina karatun shi, suka daina karatun shi, kuma ya sani wani ma in ya zo na karatun sai ya ta jefa magana, yana jefa kaza, kuma malam na kallon shi, yana kallon shi haka. Wata nan sai aka gayyace ni sau da Allah in je in riƙe musu karatu a lokacin nan abin nan haka. Suka ban wata rana guda ɗaya. Wanda suka gayyace nan yan kwamiti ne, shi liman bai sani ba. Da zai nan same shi ta akar makalla ga abin da takarda da aka bani, an ce in zo in karanta kaza kaza kaza. Na ce to kai da yake kada dan dama dama ka sanar da ni, amma duk wanda ke ganin kana suna karatun nan ba wanda sun san da ya fara. Na ce amma ga shawara zan baka, akwai masu jefa magana ma a kaina, ban ɗauke ka kai mai da raddi ba. Ya ce bari in baka labarin Wani bawan Allah, ka san mu karatun da Allah ya ba mu ɗan kaɗan ne, sai ya ɗiga mai gishirin albarka. Ya ce karatun kaɗan muka yi, amma sai ya ɗiga mai gishirin albarka. Ya ce wata rana a wani ƙauye, irin yaran na masu tafiya gabas karatu, wani ya can ya zama alaramma, ya zama waye gangaren ne, ya zama waye, ya zama waye, sai ya dawo kuma ya samu dai wannan tsohon limamin dai shine limamin garin. Shi kuma ya dawo kanshi na tafasa da Alƙur'ani, zai yi 60 ɗin ya ƙara juyawa kamun gari ya waye. A'a, ba sai ne makaman ina shi ya kamata sai misali ya limanci. Shi kuma wannan tsohon da aka saba da shi, kullum karatunsa sabbi isma rabbikal a'la zuwa ƙarshe. Da mutumin nan ya zo ya so makaratu, ya so makaratu, yana son ya burge mutanen gari. Da yake wannan tsohon limamin dan Allah yake yi, sai da ya kai gari har zai waye, an je sallar asubahi, ana shigowa za a dawo tukunna, sannan sai kawo daidai inda sabbi isma rabbikal a'la take, sai su ma sabbi isma rabbikal a'la kaza kaza. Sai kan suke cewa, "Ikon Allah, ashe malam wani ba ƙaramin karatu yi ba. Kaji yaron nan ya kwana yana karatu, sai yanzu ya zo inda yake." Yaron nan a kwana yana karatu, sai yanzu ya zo inda yake. Ikon Allah, kai malam wani, Allah saka mu alheri. Sai Allah ya ƙara ɗaga wannan tsohon malamin, shi kuma mai 60 ya tafi da abin da 60 ne ko 80 ke zaga mana. To hakan za ka yi abu don Allah, kai don Allah, sanda zai kare ka baka sani ba. Na gane me lokacin maka lokaci ya gaskiya ko za mu ƙara wani guda ɗin ne. Ya ce na biyu ko ya ce al'aula bil imama. To yanzu misali an ce gashi duk ana son liman, to waye kamata a ce kuma duk ya zama liman? Misali, waye fi kowa cancanta cikin mamun nan a ce a tura shi gaba ya zama liman? Shine al'aula bil imama. Al'aula ko al jama'a bil imamati aqra'uhum li kitabillahi ta'ala. Wanda ya fi kowa cancanta cikin sallar jam'i ya jagoranci mutane shine wanda ya fi kowa sanin littafin Allah, alqur'ani. Domin ba a sallah sai da Qur'ani. La sallata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ko bi ummul qur'an. Summa afaqahum fi dinillah, sannan kuma sai wanda fi fahimtar addinin Allah, ya san alqur'ani, ya san fiqhu, shine aulan nas bil imama. Ya san alqur'ani amma bai iya fiqhu ba. To wanda kuma ya san alqur'ani haka ga magari ga magari, sannan kuma ya san fiqhu, shine aulan nas bil imama. Domin me yake gyara sallah in ba fiqhu ba? In ka kwana kana sai Qur'ani, za a ce maka nan za ka yi ba'diya, wannan kaza za ka yi ne kam. Amma ce maka ga abin da ya faru nan gurin, ga abin da ya faru, ga abin da manzon Allah ya, ga abin da ina samun labarin, sai a gurin fiqhu. An gane? To yana karatun sa bai kai can ba, bi ma'ana muli'un ne shi, ba hafizi ba ne ba, muli'un ne. An ce muli shine wanda ya saba da Qur'ani, ko ina ka buɗe mai zai karanta. Shi kuma wancan hafizi ne, ya haddace Qur'ani gabaki ɗaya ne, kan shi ke da shi yake yawo misali gaba ɗaya. To an samu wannan muli'un ne bil Qur'an, sannan kuma faqihun ne fi din, to sai ce ne aulan nas bil imama. Summa al-akasar taqwa, sannan kuma sai a duba, to misali a ce yanzu yana da fiqh, yana da Qur'ani, ai shi ma wani yana da fiqh, yana da Qur'ani. To kuma sai aka da a cikin mu'amala ai akwai ma'auni, to cikin su wane ne yafi tsoron Allah? Sai a ɗauko a gwada a gani, dan jama'a suna kallon kowa, to waye kuma tsoron Allah? Summa al-akbaru sinnan, sannan kuma sai a duba, to haka ne tsoron Allah ma ai wane bai fi wane ba, Qur'anin ma wane bai fi wane ba, fiqhun ma wane bai fi wane ba. To sai a duba cikin su waye fi wani shekaru, domin akwai seniority har a cikin musulunci, akwai wannan ba da girman da kima din. Kaga mutum na tafiya da furfura, kai yanzu kake tasowa, me ya kamata ka yi? Kai fatan ka kai inda yake, yanzu zaka ba shi kimarsa. To sai a duba waye fi kowanne abin da tsawon shekaru. To haka ake, ana son a samu liman da ya kamata a samu ya sallah amsassa a gurin Allah. Yace me yasa? Li qawlihi, dan maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillahi. Mafi wanda zai jagoranci mutane a babin ibada shine wanda fi kowa karanta littafin alqur'ani, bi ma'ana a'lamuhum bi kitabillahi. Fa in kana fil qira'ati sawa, in ya zama su ya iya karatu, shi ma ya iya karatun haka misali, fa alamuhum bis sunna, to mafi sanin su ga sunna. Fa in kana fi sunnati sawa, in kuma sanin yadda muke yin sallah bima shine sanin sunna din, labarin da ya kawo din, wa ya fi riƙe labarin manzo Allah yanda yake sallah, shine sunna din. Dan zama kowannen su zai iya baka labarin haka nan, Shine to kuma fa aqdamuhum hijran, sai aka cikin muhajir ne misali, waye fara ga waye diga wani baro garin Makka ya gudo da imanin shi, domin shi ma wannan wani title ne, matsayi ne. Wani na baro shi gida bai taɓa misali, ai bai gama shawara ba tukunna. Ni yanzu kaga har na gama shawara ina maganin Madina misali, kaga ba za haɗa mu tare haka ba. Wanda ya fara zuwan nan sai a fara gabatar da shi. Fa in kanu fil hijrati sawa, in kuma maganar hijirar ma tare suke gaba ɗaya, ba wanda ya fi wani, fa akasaruhum sinnan, sai to waye fi kowa na shekaru a cikin su, bi ma'ana waye babba a cikin su. Kila ma wannan abokin baban wannan ne, amma tare suka taho, tare suka musulunci, haka zai abin sa. Yan gane? Yace malam ya kunna rajul sultanan aw sahiba manzilin, matuƙar dai ba a samu wanda ake maganan jayayyar sallar da shi mai mulki ba ne ba, ko kuma ma'abocin magida, bi ma'ana shi ke da gidansa, kai ka zo gidan shi misali. An gane? Fa yakuna aula bil ihab min ghairihi bil iqamati, abin nan bil iqama ko bil imama. Sai zama kenan idan mai mulki ne, to shi fa kowa cancanta ya sallarsa. In kuma gidan shi ne ka zo kawai ku bakinsa ne misali, to ai mai gida fi kowa ya cancanta ya sallah a gidan shi. An gane? Liqauli, idan magana manzo Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallama, la yu'manna rajul rajula fi ahlihi, kar a samu wani ya zo gidan wani kuma shi zai jagorance shi. An gane? Wala sultanin illa bi izni, ko kuma gidan misali wani mai sarauta, ka zo kawai a masarautar kai kuma yanzu ai kai shine kaza kaza, a'a, sai in shine ya baka dama, illa bi izni, sai in shi ya dan maka. In an zo misali, ai gashi na faruwa irin wannan ko in ka je za ka samu gana ga malamai sun taru, sai ka ce wani bismillah, wani bismillah, a'a kaza kaza, a'a wani kai zaka mana sallah, domin kai ke da gida, ce wani kai ma kai zaka mana sallah, shikenan sai ya wuce abin shi. An gane? In kuma misali an zo an tara malamai, gwamnati ce a'a Malam Yakubu ka zo ne, to bismillah bismillah, wani zai wata magana ne? Domin dama gwamnati shi ke da iko a kansa, shi ke da kayansa. To Allah ya tsare mana imanin mu, Allah shi gafarta mana, Allah ya tsare mana imanin mu. Nan za mu tsaya insha Allah. Muna fata Allah insha abin da muka yi gafarta mana kurakuran mu. Na yau 27 ga wata, malam ba ni biran naka da nan. Ai kana tare da wannan malaman irin su Malam Abubakar Abu, za ka sami ilimi ƙwarai da gaske. Yace mu karatun ɗan kaɗan muka yi, Allah ya sa mishi gishirin albarka. Allah shi gafarta mishi. Jazakumullahu khair gashi. To misali ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya amfane mu da abin da muka karanta. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sallam. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أئنا ولا تئن علينا وانصرنا لا تنصر علينا وقض حاجاتنا وأنت أعلم بها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم إنا نجعلك في نحور هذه الفتن، نسأل خيرها وخير ما فيها ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah shi yafe mana. Na ɗayan Allah shi yafe mana.